Mace kuma sa wando abu ne mai kyau, wandon da za ta sa, ko da a matanmu da suke ɗaura zani, sunna ce mai ƙarfi sa wando. Kuma wallahi yana daga cikin ɗabi'u masu kyau na musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa shi, shine mace ta rinka sa wando a ciki. Ba ban na nufi ba banda ɗan ƙaramin wando, a'a, ta sa wando dai wanda zai zama ko da wani dalili zai sa wannan zanin ya fita, zaka ganta tana su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya ce Allah ka yi rahama wa mata masu sa wando. Haka manzon Allah ya ce. Wata mata ce tana kan doki, tana kan raƙumi, sai ta zame, sai ta faɗo. Tana faɗowa kuwa sai tsiraicin ta ya bayyana, amma tana da wando. Manzon Allah ya sauri ya kauda kansa, sai ya ce Allah ya yi rahama wa mata masu sa wando, saboda wannan matar ta burge shi da ta sa wando. Ana samun accident da yawa wanda zai iya sa mace, kwana-kwanan nan, a kwanakin baya aka wani accident a cikin garin nan, mace ta sa zani ko bata sa komai ba, suka faɗi akan babur,